Da farko yadda abin yake, mutum idan ya shigo Binance ɗinsa haka, kamar haka alal misali, ya kasance daman application ɗin naka already ka yi update ɗinsa, updated one. Kana ja haka, idan ka jawo za ka ga marketplace daga sama ya buɗe. Gashi nan yana buɗewa, sai ka shiga Mobox game, gashi nan Mobox Games. Kana shiga haka, ni na riga na yi login ne already. Da ban yi login ba da za ka ga yadda tsarin yake, ko kuma in ce za ku ga yadda tsarin yake. Mutum idan ya shigo na farko za su buƙaci ya confirm ɗin cewa za su dai nuna wasu abubuwa ya confirm. Yana danna continue zai abin kamar zai ci gaba. Zai nuna ma gurin da za ka sa wasu code na mutum na kamar wani friend ɗinka wanda za ka danna ya ci gaba. Kana dannawa zai buɗo ma wani website haka kamar haka na wani bidiyo, sai ka sake danna go. Kana dannawa, kana danna go ɗin nan, to normal already za ka ga kai ma an baka gashi nan kamar total NFT box. Za ka ga gashi nan guda 500 da kuma my ticket one. Sannan kuma wannan abun sai nan da zuwa kwana 5. Tun daga nan sun ce NFT box airdrop event. Kun ga sai nan da kwana 5 da awa 16 da minti 42 da sakan 37. To idan wannan lokacin ya cika, in dai har Allah ya taimaka mutum ya winning, to za su turo mai. Za su mai airdrop ɗin wannan ɗinsa automatic ta wallet ɗinsa. Wannan abu zai iya zama gaskiya, mutum ya gwada tun da ba wani abun kuɗi ba ne. Allah ya ba da sa'a. Amma dai a yi ƙoƙari gaskiya a yi trying ɗin abun. Dan tsarin nasu haka idan ka kula ka duba abun za ka ga kaman akwai alamun gaskiya a ciki. Allah ya ba da sa'a.